Dubban magoya bayan jam'iyyar PDP ne a jihar Kano suka shirya gagarumin taro, inda mazauna magoya bayan jam'iyyar PDP na jihar Katsina suka shirya wannan taro domin gayyatar Sanata Lado Ɗanmarke, inda ya kawo musu ziyara a wannan lokaci. Wannan ziyara ta zumunci, mutanen jihar Katsina dai suna buƙatar Sanata Lado Ɗanmarke ya zama musu gwamnan jihar Katsina. Wannan ne sa aka shirya gagarumin taro na miƙa masa gagarumin fasta ta tallafa masa a wannan lokaci. Kuna iya kallon wannan shiri daga Fast TV Hausa, wanda ni Haruna a karaɗa na shirya zan kawo muku. Wannan shine gagarumin taro. Wannan shine taron da kuke iya kallo a wannan lokaci, inda aka miƙa masa gagarumin fasta ta musamman ta tallafin wannan tafiya ta wato tsayawarsa takarar gwamna a jihar Katsina. Ga dai taron za ku kalle shi daki-daki da kuma jawabin Sanata Lado Ɗanmarke da a wannan guri. Amma kafin jawabinsa, sanata ɗan takarar sanata Honorable Matazu shi ne ya fara buɗe bayani a wannan waje. Ga dai kaɗan daga
APC ma ta koma gidanta na tsamiya ta yi ta adawa. Saboda yau PDP ta fara shekara 16 a jihar Katsina ta gudanar da mulki na adalci na ci gaba ƙarƙashin ubanmu marigayi shugaban ƙasa Alhaji Umaru Musa Yar'adua, Allah mai sakamako da aljannatu firdausi. Kowa ya ga irin manya-manyan ayyukan da ya yi gudanar tun daga filin jirgin sama aka zo ya yi mana mujami.
Rajim bismillahir rahmanir rahim. Mai girma mataimakina da izinin Allah, masu girma 'yan takarar sanata, masu girma 'yan majalisar tarayya da 'yan majalisar mu na jihohi, masu girma shugabannin wannan ƙungiya ta Katsina da Daura mazauna Kano, masu girma shugabannin ƙungiyar Ladan Alkhairi, sauran jama'a 'yan jarida da sauransu, assalamu alaikum. Mun yi ma Allah Maɗaukakin sarki godiya da ya amince ya kama wannan muhimmiyar rana muka kawo ziyara ga wannan 'yan uwanmu, aminanmu, masoyanmu, 'yan jihar Katsina mazauna Kano. Mun ji daɗi ƙwarai da gaske da wannan karamci da soyayya da aka nuna mana. Kuma na ji jawabai daban-daban a jajirce, a ba da gudunmuwa, a tabbatar da cewar mun kawar da wannan azalumin gwamnati. Musamman jihar Katsina, sanin ku ne shugabannin sun fito sun gaya mana cewar ba za su iya ba, sai dai kowa ya je ya yadda zai iya yi da kanshi. Wanda abu na farko mai muhimmanci ga shugaba shine ya kare lafiya al'umma da dukiyoyinsu. To wannan sun fito sun ce ba za su iya ba. Kun ga babu shugabanci, babu gwamnati kenan. So ka zo ka ce kuma za ka ba da gudunmuwa wannan gwamnati ta ce haka, to ina ganin mutum bai san me yake ba. Ko dabba tana gudun inda ake cutar da ita, bare ɗan adam wanda an sa mana hankali da tunani. Sannan masu bayani na bashi, ina ga bashin da yake faɗa ko wanda aka ciwo wuce wannan kuɗin da kake faɗa. Bashin da ke Katsina Allah kaɗai ya san ɗaruruwan biliyoyin da aka ciwo. Sai Allah ya kai mu mun bayyana mu duniya sannan jama'a za su ci. Saboda haka wanda zo ya anshi shugabanci na Katsina ba ƙaramar sadakar da kai ba ne, domin sun yi ma jihar nan raga-raga. Kuma lokacin da suka anshi gwamnati ba su anshi gwamnati da bashin kokobo ba, sai ɗimbin biliyoyi ma da aka bar musu. Saboda haka da izinin Allah, in Allah kai mu ga nasara, mun san Allah yana da rahama, yana da hanyoyi daban-daban na baiwar shi. Mun san da cikin ikon shi da rahama shi zai kawo mana hanyoyin da mun iya riƙe wannan jiha, an yi abubuwan da za a fita daga cikin wannan mummunan yanayin na tsaro da kuma hanyoyin da za a dawo da zama al'umma hankalin sai dawo jikinsu. Ina ba ku tabbaci maganar tsaron nan Shi ne abu na farko da za mu ba muhimmanci da izinin Allah, in Allah kai mu ga nasara. Kuma ina ba ku tabbaci, in Allah ya yarda, cikin ƙanƙanin lokaci Allah zai taimake mu, maganar tsaron nan za ta zama tarihi Allah ya yarda. Saboda haka ina muku godiya ƙwarai da gaske yadda kuka sadu nan wurin domin ku nuna mana karamci da soyayya da kuma tabbatar da cewar mu goyon baya. Matsayin ɗan kasuwa, ni matsayina na ɗan kasuwa, ina ba ku tabbaci in Allah ya kai mu ga nasara za mu kullo da hanyoyin da za mu ga cewar mun ƙara taimaka muku domin kasuwancin ku ya ƙara haɓaka da izini. Saboda haka ina godiya ƙwarai irin yadda ake ɗawainiya da gudunmuwoyi da ake bada da hanyoyi daban-daban. Fatan yadda kuka zo wurin nan, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah kuma ya sa kowa ya koma gidan shi lafiya. Allah ya sa sai mun sake saduwa domin mu yi ma juna murna mun ci zaɓuɓɓuka tun daga shugaban ƙasa har yanzu a ɗan majalisun mu na jihohi. Na gode ƙwarai.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allah ya da ka haɗa mu wurin nan, Allah ka sa mu yi lafiya mu tashi lafiya. Abin da ya haɗa mu a wannan wuri, Allah ya ba mu nasara. Ubangiji Allah, Allah ka ba Atiku Abubakar shugaban Najeriya, Allah ka ba Yakubu Lado Dan Marke gwamnan jihar Katsina, Allah ka ba Siraja Aminu Makera sanata a yankin Katsina, Allah ka ba Shehu Garba Matazu sanata a Funtua Zone. Ubangiji Allah ya ba Ahmad Babba Kaita sanata a Daura Zone. Ya Allah, duka 'yan majalisunmu, Allah ka ba mu nasara, Allah ka sa mu cinye duka. Kuma yadda muka taru a wannan wuri, Allah Ubangiji ya sa mu haɗu a wannan wuri muna murna mun ci zaɓe, an rantsar da Yakubu Lado a matsayin gwamnan Katsina, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.